Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 61. Za ka ci ubanka wallahi duk sai kun rasa aikinku, ta faɗa cikin tsiwa da gadara. Idonta kamar zai faɗo saboda harara. Wani abu mai tauri ya haɗiye ɗan sandan. Ba shakka ba don sanin waye a gaban shi ba da sai ya gabza mata mari, kamar yadda Asabe ta yi mata ɗazu. Ya lura babu ɗigon kunya ko mutunci tattare da yarinyar sam. Ba wanda ya furta mata sai DPO da ya daka mata tsawa cikin kakkausar murya, yana ba ta umarni ta zauna. Sai da ta ja tsaki sannan ta zauna. DPO ya fice tare da ɗayan ɗan sandan suka bar su su biyu. Idanuwan shi ya tsare ta da su yana kallon ta yayin da ta soma shashshekar kuka sannan ta fara magana. Ka ga abin da suka yi min ko ya Almustapha? Cin mutunci har cikin makaranta tsakiyar ɗalibai. Ba shi labarin yadda komai ya faru ta soma yi. Yana kallon ta bai ce uffam ba har sai da ta gama. Cikin izza ya motsa bakinsa. Ni na sanya su ba wani ba ne. Cikin mamaki da tsoro take duban shi. Ya tsare ta fes da ido yana mata kallon banza, ran shi a ɓace. Zaman shi ya daidaita sosai ya zauna saman kujerar yana ci gaba da kallon ta. Kin soma zama 'yar ta'adda wadda ke son kashe uwa da abin da ke cikinta ko? Idanuwa ta zaro gabanta na faɗuwa. Ta shiga uku in dai ya ji wannan zancen, ƙirji ta dafe tana nuna kanta. Ni ɗin, yaushe, a ina? Kai yake gyaɗawa yana jin baki ɗaya ta raina masa wayo ma. Shi kam babu abin da ya fi tsana sama da ƙarya, shi ya sa sam bai iya ta ba. Ko zai maka ne ya fi so ka gaya masa gaskiya, ƙila gaskiyarka ta cece ka a wajensa. Ni kike tambaya? Da kyau. Sai ya miƙe tsaye, duk randa kika tuna lokacin da wajen da kika aikata abin kya fito. Kuka ta saka, kunya, nauyi da baƙin ciki duka suka cika ta. Wallahi sharri ake min. Wani kallo ya mata sannan ya juya ba tare da ya sake bi ta kanta ba ya fice. A kan kanta ya same su suka sake tattaunawa da DPO. Ya sake jaddada masa bai so kowa ya san inda take tsare. Sannan ko da an sani bai lamunce a ba da belinta ba. Ya fiddo kuɗi ya danƙa masa kuɗin abincinta ya kuma yi musu ihsani sannan ya tafi. A hankali yake takawa har ya isa cikin ɗakin baccin nashi. Sam bai yi tsammanin ba ya same ta zaune saman abin sallah. Tana sanye da kayan bacci riga da wando, sai hijabi da ke jikinta. Kana duban idonta ka san kuka ta sha ba kuma kaɗan ba. Da ƙyar ta ɗaga kumburarrun idanuwanta ta dube shi sannan ta yi ƙasa da su tana masa sannu da zuwa. Yar ya ji tsigar jikinsa ta tashi. Ran shi ya ɓaci. Duka Isha ce ta jawo faruwar hakan. Kayan jikinsa ya cire ya ɗaura cori sannan ya isa gaban AC ya kunna ta saboda zafin da yake ji. Hannun shi ya ji ta riƙe sanda yake yunƙurin wuce ta. Don Allah ka yi haƙuri idan wani abu na yi maka ka yafe min. Ko ka gayan na nemi yafiya a wajenka, ta faɗa cikin rawar murya. Tamkar wani abu aka zuba masa haka yake ji cikin jikinsa. Sai ya dawo a hankali gabanta ya zauna sosai. Idanuwansa da ke bayyana tsantsar ɓacin ran shi yake dubanta da su. Sai ta kashe ki sannan za a gaya min Sumayya, ya faɗa cikin ɓacin rai. Sunanta fes cikin bakin shi cikin wani irin salo. Wanne irin ganganci kika so yi min da rayuwar mutum biyu masu matuƙar muhimmanci a wajena? Ya ƙarashe maganar cikin salon tambaya. Shiru tai kawai kanta a ƙasa, hawayen da take maƙalewa suka ɓalle mata. Sai ya sake matsowa dab da ita suna jin ɗumin numfashin juna. Sumayya, da wani abu ya same ki fa, ya kike tunani? Kina tsammanin zan ci gaba da rayuwa kamar yacce kowanne ɗan adam ke yi? Kin san kuwa muhimmancinki a wajena, me yasa ba zan zama mutum na farko da za mu raba lafiyarki da akasinta ba? Har yau baka san wace ce Sumayya ba. Sumayya ta saba ganin hakan cikin rayuwarta. Ta ga sama da haka ma, shi yasa bata ɗauki hakan baƙon lamarin da zai girgiza ta sosai ba. Abin da ta saba gani yau da gobe ne. Fa'iza, Karima, uwa uba Zainab. Ta furta tana son danne kukanta. Sai jikinsa ya yi sanyi ya kasa jure kukanta. Sai ya janyo ta cikin jikinsa ya matse ta tsam suka soma raba raɗaɗin da ke cikin zuciyarta. Cikin wani irin salo yake rarrashinta, wanda hakan ya ba shi nasarar tsaida kukan nata cikin taƙaitaccen lokaci. Su waye su Zainab, me suka yi miki haka? Ya tambaye ta tana kwance a jikinsa. Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke sannu a hankali ta soma warware masa ita ɗin wace ba tare da ta ɓoye masa komai ba. Da fari labarin dariya ya dinga ba shi. Ƙuruciyarta ta dinga burge shi tana masa daɗi. Ya dinga leƙa fuskarta yana tsokanar ta. A hankali sai yanayin ya sauya ya koma na kishi. Zallar kishin Muktar. Ya yi shiru yana sauraron ta. Daga bisani kuma sai mamaki ya bijiro masa. Tausayi shi ya zama abu na ƙarshe.
Kafin ta gama ba da labarin sai ga hawaye shaɓe-shaɓe kan fuskarta, yayin da zuciyar Almustapha ta dinga motsawa. Ji yake yi kamar ya dawo da hannun agogo baya. Dubanta kawai yake yi bayan ya gama rarrasar ta. Mamakin irin rayuwar da take kawai yake yi. Kwanansu 2 cikin gidan baya fita ko nan da can, wata sabuwar rayuwa mai cike da soyayya da ƙauna suke shimfiɗawa. Da yammacin ranar ya isa police station ɗin kamar wancan karon a ofis ɗin DPO suka zauna. Ta rame zuwa lokacin ta yi baƙi kamar ba ita ba, ba abin da jikinta yake sai buga tsami. Baki ɗaya ta ji ta muzanta gaban Almustapha. Kallon da yake mata kaɗai ya sa ta jin nadama, ga kunyar yanayin da take ciki. Ba ta san cewa haka zai faru ba da ko kallon banza ba ta yi mata ba. Ya aka yi 'yan mata, kin tuna ke ce kika yi aikin ko har yau sharrin dai aka yi miki? Kai ta kaɗa hawaye na zubo mata don ba ta fata a ce ta sake komawa ɗakin nan, ko da na sakan ɗaya ne. Ni ce wallahi. Fuska ya sake ɗinkewa, to me ta yi miki? Wallahi sharrin zuciya ne da shaiɗan. Ƙarya kike, saboda kina so na shine za ki kashe min mata. Na miki kama da sa'an aurenki? Sai ta yi shiru magana ta mata nauyi. Na ce na miki kama da wanda zai kwashe ki? Ya sake tambayar ta a tsawace har yana buga teburin wajen. Tsoro ya kama ta da sauri ta hau girgiza kai. A'a ka yi haƙuri. Kin san me? Kai ta kuma girgizawa. Yacce ƙasa ta haramta wajen jemage ya taka ta sai dai ƙarar kwana, to haka aurenki ya haramta a wajena. Sumayya da kike gani taɓa ta daidai yake da tashin hankalin rayuwarki. Ka yi haƙuri don Allah ya Almustapha. Yatsan shi ya ɗora saman leɓensa sannan ya ce, ai ba ki horu ba za ki koma ne. Baban naki da kike taƙama da shi har kike zagin na sama da ke kike tutiyar za ki hana su cin abincinsu. Ki cire su daga bakin aikinsu, ya nemo ki, ya yi kuma belinki, ya faɗa yana miƙewa alamun tafiya zai yi. Tuni ta saki kuka ta sauko ƙasa tana roƙar shi tana ba shi haƙuri. Sai da ya gama shan ƙamshinsa sannan ya waiwayo ya nuna mata kujerarta ya ce ta koma kai. Tuni ta miƙe ta koma. Za ki tafi gida yau bisa wasu sharaɗai. Sharaɗi na farko Sumayya kada ki yarda ko kallon banza ya haɗa ku bare ki yi yunƙurin taɓa jikinta. Saboda in dai ina raye ta gama shan wuyar mata irin ku. Sharaɗi na biyu wallahi kika ɗora da halinki na wulaƙanta jama'a za ki dawo cell. Ba kuma wannan cell ɗin ba inda sai kin yi sati ba ki ga hasken rana ba. And last ruwanki ne ki ce ni na kama ki na kulle. Ruwanki ne ki yi shiru duk ɗaya. Yana kaiwa nan ya miƙe cikin zumuɗi ta ce na gode. Ba zan sake ba insha Allahu. Damuwarki, ya faɗa yana ciro kuɗi a aljihunsa ya jefa mata ya fice. A can ya ba su umarnin su ba ta jakarta da sauran kayanta, ya riga ya ba ta kuɗin mota. Ya sallame su suna masa godiya ya wuce. Kwanansu 10 ya ce ta shirya wannan karon ba inda za shi sai da ita. Da kanshi ya murje idanuwan shi ya tunkari Baba kai tsaye da maganar. Murmushi kawai baban yake yana kallon yadda Mustapha ya zama mara kunya yanzu. Duk da hakan ya masa daɗi. Alamu ne da ke nuna zama na daɗi tsakaninsu. Sai ya yi niyyar tsokanarsa. Saboda haka ya haɗa fuska, sannu mara ta ido. Umarninka kenan kana nufin ba ta yi daidai ko ba ta iya riƙo ba ko? To ka tafi akwai sauran wasu watannin nan gaba ta biyo ka tunda ba riƙe ta za mu yi ba ai. Anty Mama da ke ɓoye dariya ta ce haba Prof. Ka bar shi mana ya ɗauki matarsa, ina cewa nan ganin gida na je kwana 3 amma ka matsanta sai na dawo. Ba ruwanki Bilkisu, baban ya dakatar da ita. Cikin damuwa ya ɗaga kai ya dubi baban. Ji yake kamar ya rusa ihu. Murya a shaƙe ya ce idan na tafi ba lallai na dawo nan kusa ba. Kada ma ka dawo sai ta haihu. Wayyo! Kaɗan ya rage ya rusa ihu. Sai kawai ya ware baki ɗaya ya fito masa a mutum. Don Allah Baba ka yi haƙuri idan laifi ne ka ba ni matata wallahi zan. Allah ya tsare hanya sai kun dawo, ya faɗa dariyar da ya ƙunshe tana fitowa. Kunya ta kama Almustapha. Lallai yaro yaro ne komai shekarun shi ko wajen babba. Sai ya fara shafa kai ya miƙe zumbur yana musu sallama suka amsa suna raka shi da dariya. Shi ma da ya je sai da ya wana Sumayyar yacce aka yi masa. Ya ce nan za ta ci gaba da zama shi zai koma. Ta amsa amma baki ɗaya kamar wadda aka zare wa lakka. Sai da suka gama shirin kwanciya sannan ya cafko ta yana mata dariya. Ashe yarinya ta san ciwon miji ko? Dariya ta kubce mata tana kai masa dukan wasa tare da faɗin.
Sai ta rama. Sama-sama cikin barcinta ta dinga jiyo tamkar muryar su shi da Su'ad. Tunda suka iso ƙasar ta lura akwai abin da ke faruwa tsakaninsu, sai dai ta ɗauke kanta tunda bai shafe ta ba kuma ba su sanya ta a ciki ba. Ran da Su'ad ta iso da baturiyar kukunta ranar daga Sumayya har Su'ad ɗin sun ga tashin hankali da ainihin Almustapha. Su'ad na ɗaga kai suka iso gidan tare da ita, ta kuma ba ta umarnin shiga kicin ta dafa musu ita da Almustapha nau'in abinci kala-kala tunda girkinta ne. Da yake sun riga Su'ad ɗin isowa da kwana 2, hakan ya sanya Sumayyar ba ta bi ta kanta ba ta miƙa mata kwanonta. Tunda aka jera abincin ya dinga bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kallo ɗaya ya musu ya ji baki ɗaya ba su yi mishi ba. Zuciyar shi ma sam ta kasa aminta cewa oda ta yi musu. Waɗannan abincin fa daga ina? Ya tambaye ta yana duban ta. Murmushi ta yi tana zaton ta burge shi ne. Kuku na taho mana da ita ta musamman, kuma Momi ce za ta dinga biyan ta. Wani abu ne ya tsaya masa a wuya. Baturiyar mai dafa abinci cikin gidan shi, wanda bai san da zamanta ba. Babban abin da ya fara baƙanta masa rai wai Momi ce za ta biya ta albashi. Mai suke nufi kenan? Ya gaza shi ɗin? Wani abu mai ɗaci ya tsaya masa a wuya. Mutum ne shi da bai son raini. Irin mazan nan ne da ba sa buƙatar tsinke ki taimaka masa da shi cikin gidansa. Allah ya hore masa ya fi ƙarfin duka buƙatar shi. Bai marmarin ko daga waje a yi ma iyalansa kyautar abin amfanin gida. Ya fi so komai su yi amfani da abin da ya fito daga aljihunsa. Kallo ya ci gaba da binta da shi wanda take jikinta ya yi sanyi. Ta rasa wanne irin kallo ne. Ce miki aka yi na gaza ɗaukar nauyin kuku? Ke za ki ba da labarin cewa babu irin kukun da ba zan iya ajiyewa cikin gidana ba, ko daga ina yake daga faɗin duniya, sai dai me? Ban da ra'ayi, ke ɗin ke nake so ki shiga kicin da kanki a matsayinki na matar aure ki dafa min. Sai a sannan ta gane har yanzu yana kan bakansa. Tun a can Momin ta riga ta zugo ta kan kada ta yarda ya tauye ta tunda ba shi zai biya ta ba. Hakan ya sanya ta fara faɗin maganganu. Ransa ya ɓaci ainun ya sanya mata ido kawai. Da ya ga ba ta da niyyar saurarawa ya daka mata tsawa, wadda ta kaɗa hantar Sumayya da ke cikin nata falon tana kallon fim tare da shan furut. Tsoro ya kama ta, ta tura filet ɗin gefe tana kiran sunayen Allah. Na ba ki nan da minti 10 ki tattara ta ki bar gidan nan. Ba inda za ta Almustapha wallahi, ta ba shi amsa daidai sanda koɗaɗɗiyar Baturiyar ta fito sanye da mini skirt wanda idan ta yi kyakkyawar tsugunno ba abin da zai hana ka ganin mazaunanta da T-shirt mai gajeren hannu. Wani baƙin ciki ya sake shaƙe shi ya daka wa Baturiyar tsawa cikin yaren da za ta fi fahimta. Yake sanar mata ta wuce ta tattara duk abin da ta zo da shi ta fice masa daga gida. Tuni ta soma rarraba ido don ba ta taɓa zatar haka ba. Idan ta fita ɗin ma ina za ta? Sai Su'ad ɗin ta rushe da kuka iya ƙarfinta ko hakan zai sa Almustapha ya sauya ƙudurinsa. Ihun kukan Su'ad ɗin shi ya ɗaga hankalin Sumayya. Ta tsammaci ba lafiya, saboda haka ta yafa mayafi saman doguwar rigar da ke jikinta ta fito zuwa babban falo. Daidai sanda mujadala ta harƙe tsakaninsu, tuni ya ce ta haɗa kayanta ita ma ta bi ta, wanda hakan ya sage mata gwiwa. Maimakon hana mai girki tafiya sai ta koma ƙoƙarin yadda ita ɗin za ta zauna. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ga zallar ɓacin rai shimfiɗe a fuskarsa. Ita kanta Sumayyar sai da ta tsorata, ganin yacce ya birkice. Da addu'a a bakinta ta nufi inda yake zaune saman dainin yana fuskantar su. Gefen shi ta tsaya cikin kwantar da murya. Haba yallaɓai, haba bai kamata ba. Ba fa cikin ƙasarmu muke ba. Yanzu ta yaya don kawai ta maka laifi za ka ce ta bi baƙuwar fuska su bar gidanka? Ka san kuma yanzu ƙarfe nawa? A karamcinka ko mai aikin bai kamata ka ce ta fita ba. Ko ba komai mace ce mai rauni, balle kuma matarka ta sunna. Ka yi haƙuri don Allah ka sa wa zuciyarka ruwan sanyi. Yanzu ka ga baki ɗaya fushinka ya hautsina gidan, Ina kake so mu saka ranmu? Shiru ya yi yana sauke numfashi sannan ta juya ga Su'ad. Anty, tun da bai so ki yi ƙoƙari gobe ki saya mata tiket ta koma a zauna lafiya don Allah. Harara ta wurga wa Sumayyar amma ba ta ce komai ba, saboda ko banza ta ji daɗin ganin Almustaphan ya yi shiru. Miƙewa ya ɗauki makullin motar shi da ke ajiye kan firiza ya fice. Dukkansu suka bi shi da kallo. Sai da ya gama fita kowacce ta ɗauke idonta suka haɗa ido Sumayya da Su'ad. Sumayyar ta ce, don Allah anty ki yi ƙoƙari ki karance shi ku daina musayar yawu haka da shi. Gaban baƙuwa fa ba don Allah ya sa ba ta jin yaren ba. Haramun ne mace ta dinga ɗaga murya sama da ta mijinta. Miji sama yake da kai, dole ka saukar da kanka ƙasa ka bi shi. Tana janyo wa kanta tsinuwar mala'ikun Allah ta faɗa a tausashe. Ke da Allah saurara min, a naku tsarin ba wanda ya fi wani tsakanin mata da miji, kowa mai 'yancin yin yadda ya ga dama ne. Wai wa ya saka da ke ma?
Kaɗa kai ta yi babu alamun jin haushi a fuskarta. "Allah ya ba ki haƙuri idan kin ji haushi." Ta juya a natse ta shiga falonta ta zauna ta ci gaba da abin da take. Sai dai lokaci-lokaci hankalinta na kan agogo, har ta soma gajiya da zaman ta buƙaci kwanciya, ba ta ji motsin shigowar Almustaphan ba. Har dare ya soma shiga 11 da kusan rabi, duk da su a can daren ba komai ba ne wajensu. Hakan ya ɗaga hankalinta ta ɗauki wayarta ta dinga ƙoƙarin neman sa, sai dai sam ba ta samun shi. Sai da ta gwada aƙalla wajen sau biyar a na shida ta dace ya shiga. Ajiyar zuciya ta sauke. "Haba yallaɓai, ka tashi hankalinmu fa." Shi ma ajiyar zuciya ya sauke. Muryarta ta soma rage masa ɓacin ransa. "Mai ya faru? Ka fita cikin iyalanka cikin fushi sannan kuma har war haka a ce baka dawo ba, ai dole hankalinmu ya tashi." "Lafiya nake, kawai yau ba zan kwana a gidan ba ne sai gobe idan Allah ya kai mu. Ki kwanta ki yi bacci sosai, good night." Ya katse wayar yana jin daɗin yacce ta kula da shi har ta neme shi. Ya tabbatar idan Sa'ad ce ko ta neme shi ƙorafi ne abu na farko da za ta fara, ba tare da kwantar da murya ba. Ranar haka ya kwana sai da safe sannan ya dawo cikin gidan. To sai ga shi yanzu tana tsaka da bacci ta soma jiyo muryarsu, wanda hakan ya sanya ta farkawa ba shiri, uwa uba da kuma yunwa da ta fara tambayar ta. Har ta shiga toilet ta yi brush ta fito tana jiyo su, ga yunwa tana saɗakar ta. Ba ta so ta fita ta tadda su haka, amma dole ta sanya hijabinta ta fice saboda yadda cikinta ya soma motsawa saboda yunwa. Tunda ta fito ta fuskanci maganar dai kusan kan shiga kicin ne. Ita kanta ta gaji da wannan je-ka-ka-dawo magana ɗaya tak mai sauƙi, amma ta rasa dalilin Sa'ad na ƙin yarda da maganar tashi. Har za ta raɓe ta wuce sai kuma ta fasa sakamakon tuna faɗar Allah da ta yi, "Haƙiƙa muminai 'yan uwa ne, ku yi sulhu tsakanin 'yan uwanku." A natse ta ƙarasa wajen da suke tsaye, ta sanya hannunta ta riƙe hannun Almustapha ta gefe, ta yadda Sa'ad ɗin na za ta gani, ta soma matsawa a hankali idanuwanta cikin nashi. Cikin 'yan kwanakin nan Sa'ad ta sa ta ga hankalin shi da ba ta taɓa gani ba. Ta fuskanci yana da fushi, sai dai yakan jima ba a ga fushin shi ba. Bar shi dai da miskilanci, wannan tambarin shi ne. Sai da ta fuskanci hankalin shi ya soma dawowa gare shi yayin da Sa'ad ta yi carko a tsaye tana jiran ko ta kwana. Man, karon farko ta kira da sunan da mutane ke yawan kiran shi. Sai dai ya ji sunan ya zama wani sabo na musamman daga bakinta. A tausashe haɗi da karyar da wuya ta ce, "Bai kamata ba." Dakatar da ita ya yi da hanzari ta hanyar ɗaga mata hannu sannan ya waiwaya ya dubi Sa'ad. "Option ne na ba ki, na kuma rantse yau ko za ki kwana asibiti sai kin dafa tea ɗin nan. Na ga wanda za ya sake min oda ɗin abinci cikin gidana." Yana faɗin haka ya zame hannun shi daga nata ya wuce zuwa sashinsa. Da kallo suka bi shi yayin da gaban Sa'ad ke faɗuwa. Ta tabbatar da cewa yau ɗin matuƙar ba ta yi abin da ya ce ba babu abin da zai iya faruwa. Sai dai ta yaya za ta iya? Ina za ta soma tunkarar kicin? Sai kawai ta wuce fu kamar guguwa ta shige kicin ɗinta. Sam abin bai wa Sumayya daɗi ba, hakan ya sanya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta bi shi zuwa ɗakinsa. Yana tsaye gaban windo hannayen shi zube cikin aljihun wandon shi. Ƙoƙari yake ya yi kwantarolin kansa tare da hana zuciyarsa aikata abin da take raya masa. So yake ya ga ta ina ya gaza wa Sa'ad, ci, sha, sutura, kuɗin kashewa, walwala ko adalci duka babu. Babu ko ɗaya daga ciki, hasali ma ta wani ɓangaren ta fi Sumayyar samun wasu abubuwa. Tun da suka fara tarayya da Sumayya ba zai iya tuna rana ƙwaya ɗaya tak da ta tambaye shi wani abu ba, sai dai shi don gashin kansa ya ba ta, ko idan Sa'ad ɗin ta tambaya ya yi mata adalci ita ma ya ba ta, duk da ba ta tambaya ba. Abin da ya lura ma shi ne tara su take yi, ba abin da take da su. Shi kansa ya san babu wani abu ƙwaya ɗaya da na kusa da shi ba ma iyalan shi ba da za su yi kukan ba su da shi ko ya fi ƙarfinsu. Shi a ganinsa babban abin kunya ne ma a ce kai ɗin wani ne ko Allah ya maka rufin asiri ana maka kallon mai rufin asiri, a ganka cikin kama kai kyau amma iyalanka a wahale ko cikin mummunar kama. Wannan shi ne babban abin kunyar da magidanci zai aikata wanda zai jawo masa tur da Allah wadai a bakunan al'umma. "Abu Abdallah," ta furta a natse. Tunda ya ji sunan ya san ita ce, amma hakan bai sanya shi ya waiwayo ba. Sai ya natsu yana jin yacce take takowa zuwa inda yake tsaye. Ba ta dakata ba sai da ta sha gaban shi ta tsaya tana duban shi, idanuwanta cikin nashi kamar yacce nashi yake. Duk da cewa a cikin hijabi take, duk da cewa daga bacci ta tashi ba ta yi wanka ba.
Duk da cewa ba ko ɗigon kwalli cikin idanuwanta, amma ba ta fasa yin kyau ba cikin idanuwan shi. Kyawunta, cikarta da kamalarta sun fito mararan. Ta jima tana kallon shi wanda sannu a hankali ɗumin da zuciyarsa ta yi ta soma sauka. Da wannan damar ta yi amfani ta soma cewa, "Ina ganin ba ta haka ya kamata ka ɓullo wa Anty ba. Ba zai yiwu dare ɗaya ka ce sai ta maka girki ba bayan can ba ta saba ba, a mata haƙuri. A ba ta dama ta koya tukunna." "Wacce damar? Wacce dama za a ba ta ne Sumayya?" Ya furta cikin sanyi. Sai dai daga yanayin yacce yake maganar kawai ka san ranshi akwai sauran damuwa a ciki. "Akwai damar da ta wuce na sai mata rana guda cikin ranakun makaranta catering school ta koya ita kaɗai? Cikin gida ko a can duk wanda take so. Daga yau ba na son ki sake sanya baki cikin wannan matsalar. Ki bar mu!" Ya faɗa cikin salon dakatarwa, yawu ta haɗiye kafin ta sake lanƙwasa murya. "Ka yi haƙuri idan hakan ya ɓata maka rai.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, Fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.